So ciki akwai sanadi biyu.
Wayyo ashe a so ciki akwai sanadi biyu. Kai haƙuri zaka cire na damuwa. Da na sani na yi abin da na yi maka. Sai yanzu ne na gane kaya rayuwa.
Ni na sani duk tsanani da tsawon dare, zaki tuna abin da na yi miki yar uwa. Na nuna so gare ki tabbas kin sani, sai da ta kai na sallama miki rayuwa. Bancin abinci sanadi nake na yi haka, dan damuwa ba na iya shan ruwa. Roƙon ki na yi tsugunawa na yi ƙasa, duk da haka ke kake ki mini
Wayyo ashe a so ciki akwai sanadi biyu. Kai haƙuri zaka cire na damuwa. Da na sani na yi abin da na yi maka. Sai yanzu ne na gane kaya rayuwa.
Ki so zan so ki san uku ba ne ƙwarai, yakan saka ido ya dinga zubar ruwa, ya sanya zuciya cikin wani yanayi, har a rasa wa zai cire mata damuwa. Ga haƙuri kwasa ya saka hawan jini, yawan tunani ya saka ka yi kamuwa. Dukkin sani amma kika yi ya da silarki ne yau na shige wata rayuwa.
Ashe a so ciki akwai sanadi biyu. Kai haƙuri zaka cire na damuwa. Da na sani na yi abin da na yi maka. Sai yanzu ne na gane kaya rayuwa.
Zan so ki ji abin da na ji ƙwarai ƙwarai, domin ki kara wani ilimin rayuwa. Ki gane so kuma ki san girma nasa, duk arzikin ka sai ya saka a ɗimuwa. Dan na ga gurgu sai kuka yake, mara ido so ya hana masa nutsuwa. A yanzu ko ke lokaci na ki ya kure, in so ki tafi ke bar ni na sha.
Wayyo ashe a so ciki akwai sanadi biyu. Kai haƙuri zaka cire na damuwa. Da na sani na yi abin da na yi maka. Sai yanzu ne na gane kaya rayuwa.
Kada ki manta haɗuwar mu ta ƙarshe, ruwan kwata fa kika.